Kai tsaye ina gaba tare da mun yi dogon gabatarwa ba, saboda bakin ba sa buƙatar haka. Za mu fara da Farfesa, da yake kai ba bakon nan Turai ba ne. Kamar me za ka gaya wa masu kallonmu dangane da rayuwa a nan nahiyar Turai da kuma Afirka?
To, bismillah, alhamdulillahi, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Rayuwa a nan Turai akwai dangantaka, akwai kuma saɓani tsakanin rayuwarsu da kuma rayuwarmu a Afirka. Inda dangantakar take ita ce abubuwa da yawa da muka yi daidai da su. Mun yi daidai da su wajen 'yancin addini, tunda mu daga ɓangaren addini muka fito a matsayinmu na masu ƙoƙarin karantar da addini, to abin da ya fi damun mu kenan. A nan nahiyar Turai, musamman kuma nan ƙasar Jamus, babu wata ƙasa a cikin ƙasashen Turai da nake zuwa na ga alamar 'yancin addini da ba wa mutane dama su yi addininsu ba tare da tsangwama ba kamar nan Jamus. Dukkan mutanen waɗanda suke zaune a nan da ku shaida da kuke bayarwa, ku ma'aikata wanda kuka fito daga Afirka kuma musulmi, 'yancin da kuke da su akan koyaushe in za ku yi sallah, mace in za ta sa hijabi, namiji in zai sa kaya irin na al'adarsa, babu wata tsangwama. Masallatai har ana ba da dama a yi kiran sallah yanzu a yi shi a waje a fili, wanda ɗaya daga cikin sha'air ne na addini da sai a ƙasashen musulmi, kai waɗansu ƙasashen musulmi ma suna hanawa, amma a nan ana samu. So akwai daidaito tsakaninmu da Afirka da irin nan. Na biyu kuma akwai daidaito wajen ganin karɓa. Mu a Afirka an san mu da karɓar baƙi da rashin ƙyama. To gaskiya a nan ma nahiyar Turai, Turawa ba sa da ƙyamar mutane. Akwai ƙasashe da yawa da muke zuwa, ƙasashen Larabawa da waɗansu waɗanda gaskiya baƙo baya jin daɗi. Amma nan ƙasashen Turai inda ba don haka ba kuma ba za ku ji daɗin zama ba. So akwai wannan karɓar baƙo da yin haba-haba da shi da rashin cutar da shi. Baƙo zai iya zama ya yi shekara da shekaru. Kaga cikin waɗanda muka zo suka gabatar da kansu, akwai wanda ya shekara 30 a nan, wani shekara 20, amma duka ba wanda zai taɓa cewa an taɓa nuna masa ƙyama. Shi Bature ko waye ne ya zo zai iya karɓarsa. Wannan yana daga cikin abubuwa masu kyau da ya yi daidai da al'adunmu na Afirka da har mutanenmu suke son zama. To amma wannan kuma ba zai hana akwai bambance-bambance ba. Akwai bambance-bambance na fuskar abin da ya shafi abubuwan alhayatul ijtima'iyya, social life. Rayuwar mu ta tsarin social life akwai bambanci da Bature. Bature ba ruwansa da harkar ka. Mu kuma Afirka kowa yana da shiga cikin harkar kowa. Za a iya samun makoci ya san me makocinsa yake ciki, aboki da aboki. Nan babu wata abota irin wannan da muka saba. Mutum ya iya zama ya yi shekara da shekaru bai ma san waye makocinsa ba, bai san me yake ciki ba. Sannan kuma bayan haka in kana da damuwa sai dai ka biya wa kanka damuwarka. Sunan wani baya shiga damuwar wani, sai dai hukuma ta ɗauki nauyin wannan. So alhayatul ijtima'iyya akwai bambanci. Na biyu, alhayatul usariya, family life. Akwai bambanci tsakanin tsarin gudanar da iyalai da tsarin su a nan. Mu muna da tsari na abin da ake ce extended family, wanda akwai baffa, akwai kawu, akwai kaka, akwai kaka ta ɓangaren uwa. Akwai su a nan yawancin mutum ba ruwansa da waɗannan, wani ma bai san waye kakansa ba. Daga mutum ya kai shekara 18 suna iya rabuwa da iyayensa, ba za su sake ganin juna ba. In mutum ya riga ya tsufa, ya ritaya, ya zama liability, ɗansa suna iya koransa a gida, gwamnati ta ɗauke shi ya zama public property. Mu a Afirka ba wannan gaskiya. Mutum yana iya in yayi rashin lafiya kawai ku ɗauke shi ku jefar da shi asibiti, gwamnati ta ɗauki nauyin shi. Mu kuma kai ɗan uwa kai zaka zauna asibiti ka masa jinya, ka ɗauki nauyinsa da sauran irin wannan. So rayuwa irin ta zamantakewa ta iyali akwai bambanci. Rayuwa ta zamantakewa ta cewa miji shi zai ɗauki nauyin mace a komai da komai da 'ya'ya, arrijalu qawwamuna 'ala nisa, anan babu, ba magana arrijalu qawwamuna 'ala nisa, kowa yana ta kansa ne. Sannan kuma miji da mata duka shugabanni ne, ba wani da za a ce wai shine babba. Sannan an zo riƙe iyali za a haɗa kuɗi ne 50-50, kowa ya kawo nashi. In mace ta da aiki, namiji ya yi girki, sannan ya reni yaro. Amma ba irin namu ba ne da cewa komai da komai yana kan mace. So wannan yana ɗaya daga cikin kaɗan daga cikin bambance-bambance tsakanin rayuwarmu da kuma rayuwar Turawa.
Na'am. Algafarta malam, na so in tambaye ka, da yake kai yawancin ziyarce-ziyarcen ka a ƙasashen Larabawa ne, wannan shine karon farko da ka zo Jamus. Na son tambaye ka me ka fara gani baka mamaki a rayuwar nan Turai. To amma wannan batu da Farfesa ya zo kan gaba na batun daidaito tsakanin mace da namiji, na san wannan babban al'amari ne da ake ta cece ku ce musamman a kasashenmu na Afirka.
Abin da ya faru shine abubuwa ne guda biyar mutane suke rayuwa a kansu a duniya. Na farko, mun haɗu akan asali ɗaya. Aƙidar mu ta Musulunci, babanmu shine Annabi Adam, mamanmu shine Hauwa. So da Musulunci ya zo, abin da ya fara kawowa shine bambance-bambancen launi da yare. Wa min ayatihi khalqus samawati wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum. So bambancin yare da bambancin kabila da bambancin gurin zama da bambancin launin fata, shi Musulunci ya fara kawowa. To duka mutum kullukum min Adam wa Adam khuliqa min turab. Ba bambanci tsakanin baki da fari da mace da namiji, duka asalinsu ƙwaya ɗaya ne.
Batun daidaito a nan da ƙasashen nan suke ta bawa fifiko, mace tana da 'yancin ta misali daidai da namiji da sauransu.
Yawa, saboda haka Shi ne nake ga maka, a matakin farko wannan Musulunci ya fara kalla. Sannan na biyu sai kuma addini ya zo. Da addini ya zo sai ya ƙarfafa cewa da namiji da mace sun yi tarayya a cikin komai, kansu ɗaya, sai a guri biyar. Gurare biyar ina kuma mafi yawa na ibada ne. Misali, yanzu ka ɗauki rabon gado. A rabon gado an ce a bawa namiji ɗaya, biyu a wata matsala, a ba mace ɗaya. Wannan yana ci abin da Turawa suke ta yawan kai komo a kai. To Musulunci da ya ce a ba namiji biyu, a ba mace ɗaya, inda ya bambanta da nan, kamar yadda Profesa ya gabatar mana, sai ya ce namiji ne zai ciyar, ya shayar, ya tufatar, ya kayan kwalliya, ya kawo kayan tsafta, ya biya kuɗin haya, ya siyo sabulu, ya siyo omo, ya siyo ragon suna, ya biya kuɗin makaranta. Duk nauyin gabaki ɗaya akan wannan biyun aka ɗora. Ita kuma a Musulunci, in tana yarinya a ƙarƙashin babanta take, in ta yi aure a ƙarƙashin mijinta take, in ta tsufa a ƙarƙashin 'ya'yanta take. Saboda haka Allah ya ba ta security na kula da dukiyarta da ciyar da ita da shayar da tufa da ba ta kayan kwalliya, duka yana kan wasu ba a kanta ba. To kaga ta nan in ka duba za ka ga cewa wani abu ne daban. Sannan na biyu, maganan shaida, saboda mata an ɗora musu aiki ne na gida, su kuma za ka ɗora musu nauyin su kula da matan, su ci da su, su sha da su. So in tana wannan aikin, kamar miji yana biyan ta ne bisa wannan aikin da take. So lokacin da aka raba aiki, mace ta ce ai ta daidai take da namiji, to kaga a lokacin komai kuma ya zama daidai, za a raba kenan. So da haka mun ka kula rayuwarmu ta Musulunci, za ka ga cewa duk nauyi akan mai gida yake, da na matar da na 'ya'yan da na zuriyar da na komai, komai yana kansa. So lokacin da aka ce mace ta ce to shikenan, ni ina so mu daidai da shi, ma'ana kenan a raba har kuɗin ciyarwa, kamar yadda Prof ya gabatar mana cewa ana ƙoƙarin a daidaita komai. So abu na uku da Musulunci ya shine ba wa mace kariya da ba mace daraja da ba ta kima. Akwai wasu abubuwa da Musulunci ya tara guda shida ba a wa mata, sai ya zo ya hana su. Na farko, da ana kyamun mata, ba a ba su 'yancin su rayu. Musulunci ya zo ya ce lalle suna da 'yancin su rayu. Wa izal mau'udatu su'ila bi ayyi zambin qutilat. Na biyu, ba a ba su ilimi. Da Musulunci ya zo ya ce lalle a ba mata ilimi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine fara buɗe makaranta, institution na mata zalla, ya fara ba su ilimi. A cikin Sahih Bukhari hadisi ya zo. Na uku, ba a ba su dama su yi kasuwanci, sana'o'i. Da Musulunci ya zo sai ya ce mace tana da dama ta yi sana'a, ta yi kasuwanci. Macen ta farko da Annabi sallallahu ya fara aura 'yar kasuwa ce, kuma abin da ya haɗa su da su shine kasuwanci. Sannan na huɗu, ba a ba su dama su shiga cikin harkokin jama'a. Azumi tare ake, sallah tare ake, zakka tare ake, tana bawa ana bata, tare ake hajji, tare ake dawafi, tare ake sa'ayi, tare ake kwanan Mina, tare ake sa'ayi. Duka wani aiki na ibada zaka ga da mata da maza ake yi tare. Sannan kuma abu na huɗu shine sai aka ba mata dama cewa suna da iko wato su fita su harkokinsu na yau da gobe a cikin harkokin rayuwa. Shi Usman Dan Fodiyo ya zo ya tarar mata ba sa fita, sai ce akwai gurare guda 12 da mace za ta iya fita domin ta gabatar da ayyukanta na yau da gobe wanda bai saba ka'idodi wato na shari'a ba. Ashe kaga zaman mata a gida wanda su Turawa suke kamar zaman a gida wani nauyi ne, to shi kuma gina al'umma ne da yara. Yanzu ga duk da ake kuka a duniya shine tarbiyyar yaro ta ruguje. Saboda mata ya kamata su yi, su kuma sun fita sun tafi aiki, maza sun tafi aiki, so yaro sai kaga ya zama wacce za a bashi ta rene shi, ita ko ba babarsa bace, ba mai kula da shi ba ne, sai kaga ya tashi da mummunar tarbiyya. Kuma yanzu ko ina a duniya za ka ga cewa tarbiyyar yara ta yi wahala, saboda wanda zai aikin da wanda zai kula da mai aikin sun watsar da aikin. Shi yasa yanzu za ka ga babban abin da ake fuskanta na barazana nan gaba kaɗan shine wani irin yara za a haifa masu shaye-shaye, marasa tarbiyya. Ka duba irin askin da yara suke, ka duba irin shigar da suke, ka duba irin mu'amalar da suke, ka duba irin yadda ƙwaya da ta'addanci da zubar da jini yawa a cikin matasa da rashin aikin yi da makamantansu, wanda ko ina ne a duniya ake fuskanta wannan. So ko da an bi ka'idan nan da Musulunci ya ce uwa ta yi aikin reno, uba kuma ya ɗauki nauyinta da nauyin yaro, da watakila ba za a sami wannan matsalar ba.
Na'am. Profesa, kamar alƙiblar karatuttuka ko wa'azin malamai ne ya sauya, ko dai tarbiyya daga gida ne yadda ake samun matasa su suka raja a harkar ta'addanci ɗin nan?
To, matsalar da ta shafi ta'addanci matsala ce da ta shafi tsaro. Shi kuma tsaro aikinsa hawa uku ne: hawa na matakin farko, hawa na tsakiya da hawa na ƙarshe. Hawa na matakin farko shine na iyaye. Idan iyaye ba su kula da tarbiyyar yaransu da ba su abin da suke buƙata ba, tarbiyyar ruhi, tarbiyyar ƙwaƙwalwa da tarbiyyar gangan jiki. Tarbiyyar ruhi ita ce gina musu addini, tarbiyyar ƙwaƙwalwa ita ce ba su ilimi na sana'a, tarbiyyar gangan jiki shine ɗaukar nauyin abincinsu da tufafi da sauransu. Idan iyaye ba su ɗauki wannan ba, to yaro zai tashi akan dole sai ya nema wa kansa. To in kuma zai nema wa kansa, zai nema ta kowace hanya ne. Zai iya ta'addanci, zai iya faɗa, zai iya sata, zai iya shaye-shaye, zai iya komai. To kaga wannan, idan iyaye suka jefar da nasu, to daga baya sai dai fa a zo a yi tarya-tarya. Mataki na tsakiya shine malamai masu karantarwa, masu wa'azi. Idan iyaye sun tallafo yara, sun ba shi tarbiyyar ruhi, to in malami ya faɗa zai yarda. Idan sun ba shi tarbiyyar gangan jiki, ya ci abinci, ya yi waye, to zai iya sauraron karatu. Idan sun ba shi tarbiyyar ƙwaƙwalwa, zai gane amfanin muhimmancin malami, ta da kwakwalwarsa yana da fikira mai kyau, yana da intellectuality da sauransu. To shine. Sai kuma na ƙarshe shine gwamnati a can sama, shine samar da tsaro, tabbatar da protection of lives and property, wanda wannan haƙƙi ne kaɗai na hukuma. Mutane ba wanda za su iya wannan. To kowa sai ya ɗauki nashi. In iyaye ba su ɗauki nasu ba, malamai ba za su iya ba. In malamai suka ɗauki nasu, in gwamnati ba ta ɗauki nata ba, za ta iya ba. To kaga shine ake ce collective responsibility. To amma a yanzu mu gaskiya kusan kowanne ya yi sakaci da nashi. Wanda nake gani tsakani da Allah bai yi sakaci da nashi ba shine malamai. Kowa ya sani cewa malamai suna iya ƙoƙarin su. Ba a taɓa samun wani lokaci ba da malamai ma suka yawaita wa'azozi kamar wannan zamanin. Sannan gwamnati dole ta samar da
Amma Profesa, ana zargin kamar misali yawancin maluma masu faɗa a ji kamar ba sa taɓo lamba akan gwamnati su yi abin da ya kamata kamar abin da kake faɗa misali.
Suna ba gashi yanzu ina faɗa ba. Ai matsalar shi faɗa, akwai bambanci tsakanin faɗa da faɗa. Faɗa baya sa a gyara. Duk wanda zai zo ya ta hayaniya, ya ta zage-zage a kan mumbari, ya ta wannan, ba zai sa gwamnati ta gyara ba, baya taɓa sa gwamnati ta gyara. Faɗa shine ka faɗa wa kullahum fi anfusihim, ka gaya musu a zuciyarsu, ka gaya musu magana da za su ji, magana da ta sa ya gyara, ba magana da za a more ko a ɗana ba. Wannan ba mu yarda da irin wannan ba. Shi yasa za ga ba a gyarawa. Kowa in dai ya ji an zazzage shi, sai dai tunani ya faɗa da kai individual, amma system ɗin ya san ba shi ne ya dame ka ba. To ni yanzu idan na zo na yi magana akan system ɗin ne za a gyara, ba wane nake targeting ba. To ai wata rana wane baya nan, amma in system ɗin nake targeting, ko ma waye ya zo ya hawa, ya hau kai. Amma yanzu in na zo ne ina targeting wani, ina attacking ɗin shi, ran da baya wurin wani ya zo sai ya ce ba da shi nake yi ba. To saboda haka malamai ne a fahimta ta suna iya ƙoƙarin su, duk da cewa ba za ka ce malamai duka sun zama iri ɗaya ba. Akwai waɗanda suka saki wannan kyakkyawan manhajin. To sannan kuma ai idan zuciyar ba ta da kyau, ko malami ya faɗa ba za ka karɓa ba. Don haka da yawa daga cikin shugabannin an rasa wancan abin tun na farko ne da na faɗa, iyayensu ba su musu tarbiyya mai kyau ba. Ka fahimta? Sannan su ma kuma sun gaji gwamnati wanda take corrupt, sun gaji gwamnatoci wanda suke riƙe, wanda suka san kansu da iyalansu da kaɗai. To wannan sai sa su ma suka zo sai zama kamar an gada. Yanzu ƙasashen Turai ai ba su bukatan malamai da za su yi wa'azi, ba su da bukatan waye, amma da yake an samu daga can sama yayi kyau, sun da duk shi yafi muhimmanci. Shi yasa ba za ga irin waɗannan abubuwan ba, da yake gwamnati kowa ya san haƙƙin kowa, kuma system ɗin yana aiki mai kyau ta yadda ba za ka zo kai kaɗan ka ɓata system ɗin ba. Amma aka bari ɗaya, biyu, uku suka zo suka fara gurɓatawa, sai ya ɓaci. To system ɗin idan ya ɓaci, to duk yanda individual ɗaya, biyu, uku suka so su gyara, ba su iya gyarawa ba.
Profesa ya yi batun cewar na waɗannan ƙasashe da suka ci gaba ba sa ma buƙatar yawan malamai kamar yadda misali a Najeriya ake da yawan maluma. Amma me yasa aka rasa haɗin kai wajen tafiya akan gwadabe guda misali a Najeriya tsakanin maluma?
Eto rashin buƙatarsa ga malama idan ba su da addini ne. Shi kaga malami mai addini ai yana gyara mutane rayuwarsu ne yadda za su gamu da Allah lafiya. To amma muna magana ne akan gyaran ita duniyar. Shi ko musulmi kullum addu'arsa shine rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan. Allah ka ba mu duniya mai kyau, ka ba mu lahira mai kyau. To ita duniyar akwai ƙa'idodin da sai an bi za ta yi kyau. Ita ma lahirar akwai ƙa'idodin da sai an bi za ta yi kyau. To wannan ƙa'idodin da ke sa duniya ta yi kyau guda huɗu ne. Kowa ya bi su, ko yana sallah ko baya sallah, ko ya yarda da Allah ko bai yarda da Allah ba, wasu ƙa'idodi ne Allah ya shimfiɗa a duniya. In dai ka bi su za ka samu abin da kake so. Ko kai musulmi ne ko ba musulmi ba ne. Na farko shine adalci. Duk wanda yake adalci sai Allah ya taimake shi ko ba musulmi ba ne. Adalci shine komai ka sanya shi inda ya dace. Na biyu, duk wanda ya tsari, kana son kai noma, dan ka yarda da Allah sai ka je ka ƙi noma ka ce baka hatsi? Dan ka yarda da Allah sai ka ƙi yin aure ka ce baka ɗa?
Dan ka yarda da Allah sai ka ƙi zuwa makaranta ka ce baka ilimi? Dan ka yarda da Allah sai ka ƙi yin aiki ka ce baka kuɗi? Kaga ai Allah ya shimfiɗa cewa mai neman ɗa ya aure ya addu'a, mai son hatsi ya shuka ya addu'a, mai son ilimi ya je makaranta ya addu'a, mai son tsari ya tsarin sannan ya bi shi da addu'a. To mu sai muka wurgar da adalci, ka gane, muka lalata harkar adalci. Na biyu sai muka wurgar da tsari, ba ma son tsari. Na uku muka yi watsi da ilimi. Na huɗu kuma muka yi watsi da wato haɗin kai.
Su al'umma kake magana ko shugabanni misali?
Nan kaga Turai yanzu Shugabanni ai su ne farko.
Na'am.
Ai mu ne shugabannin. Mu shugabanni ne na addini. Kowa a gidansa. Shi musulunci shugaba ba wai wanda aka zaɓa a can sama ba. Tun daga cikin gida, matarka kai shugaba ne a gida, 'ya'yanka shugaba ne kai. A unguwa akwai mai unguwa, akwai dakaci, akwai mai gari, akwai hakimi, akwai sarki, akwai kansila, akwai ciyaman, akwai gwamna, akwai shugaban ƙasa. Ai abin daga ƙasa ne, kamar yadda Prof ya gama, daga sama ne zuwa ƙasa haɗe yake. In ba tsari, ba adalci, ba gaskiya, ba ƙwazo, ba ilimi, ba aiki, to ba za a yi nasara ba.
To Profesa, wai me yasa kamar ba a cika samun malamai da ke gaya wa shugabanni misali akan abin da ya kamata su kamar haƙoƙin da ya rataya a kansu ba?
Abubuwa guda uku ne. Na farko daga ciki shine rashin buɗe ƙofar daga wurin su shugabannin. Akwai shugabanni da ba sa so a gaya musu gaskiya. In gaskiya ce ma za ka gaya musu ba za su saurare ka ba. In kuma ita za ka gaya musu to ba da irin ka za su yi hulɗa ba. So da yawa daga cikinsu ba sa son wannan gaskiyar kwata-kwata saboda ba da ita suka zo ba, kuma ba ita ce manufarsu ba, kuma a cikin manifeston su ma babu sunanta a ciki. So duk wanda ita zai gaya musu ba abin da suke so ba za su saurari irin shi ba. Abu na biyu da yake jawo haka shine kwaɗayi. Akwai malamai da yawa waɗanda ko da sun samu daman su faɗa, in sun je ba shi za su faɗa ba, za su masa fadanci ne da abin da yake so su gaya masa, ba abin da yake buƙata ba. Abu na uku shine tsoro, fear of favor kenan. Shine mutum kuma Allah maɗaukin sarki ya ce wala yakhafuna lawmata la'im. In za ka faɗi gaskiya baka jin tsoron zargin mai zargi. To akwai wanda yake jin tsoro sai dai ya faɗi ra'ayin da wani yake so. Wannan abubuwan guda uku su ne factors ɗin da suke jawowa cewa wato yin gyara da faɗan gaskiya yake raguwa. Ko a samu rashin ƙofa, ko da mutum yana da courage inda zai faɗa da kuma abun nan da kuma hikimar da zai iya faɗa amma ba bashi ƙofa ba. Na biyu, a bashi ƙofa kuma ya zama yana jin wato yana jin tsoro, ko kuma ya zama an bashi ƙofar amma yana da kwaɗayi. Idan waɗannan ukun suka samu sai ga an rasa.
Algafarta malam, wannan batu na haɗin kai da Profesa ya yi kamar ita ce hanyar samun mafita akan wannan matsaloli da ake fuskanta a cikin jerin abubuwan da ya bayyana. Amma har yanzu a Najeriya ana samun rarrabuwar kawuna tsakanin malamai daga kamar mabiya ɗariƙu daban-daban. Ta yaya za a samar da daidaito a tafi akan hanya guda za a
To ai dama abu uku yake raba kan al'umma, kuma a cin abu uku ake haɗa kansu: bambancin ƙabilanci, bambancin siyasa da kuma bambancin addini. To mu za ka ga cewa waɗannan abubuwan guda uku dama duk muna da su. Muna da ƙabilu sama da 200 a Najeriya. Muna da bambancin fahimta na farko dai addinai da kuma addinin Musulunci da fahimcoci da ake da shi da yawa a cikinsa. Kaga akwai wannan ko ba za ka iya kau da shi ba. Bambance-bambancen addinin mu ba za mu iya kau da shi ba har abada. Ba za ka mai da mutane duka kan fahimta ɗaya ba. Allah ma bai hukunta haka ba, bai kaddara haka ba. Dole za a ci gaba da fahimtu. Amma abin da ake wani target ake samu guda ɗaya, cewa dukkan mu mun yarda Najeriya ƙasar mu ce, ba mu da ƙasar da ta kai ta. Dukkan mu mun yarda cewa in duk duniya an samu zaman lafiya ba a samu a Najeriya ba, ba mu ci gaba ba. Dukkan mu mun yarda cewa ba abin duk da muke so mu yi ba za mu iya yi masa ba sai da zaman lafiya, sai da tattalin arziki, sai da zamantakewa mai kyau, sai da fahimtar juna. To kamata ya sai ya zama wancan ya shafe ko ya sha gaban waɗancan abubuwan namu. Ya zama target ɗinmu, ko da misali kwanan nan an yi zanga-zanga, mai muka ta faɗa kafin a yi? Ka a yi zanga-zangan nan, a fito da wasu hanyoyi saboda wayewanmu ba ta kai. Yanzu ana zanga-zanga na gani a wata ƙasa, mota ta taho, ambulance za ta wuce, masu zanga-zanga suka buɗe mata hanya ta wuce. Haka ana zanga-zanga wani ya faɗi, an ɗauke shi an kai shi asibiti. Kaga wannan zanga-zanga ce tare da wayewa. Amma mutanenmu suna jin yunwa, ba a ba su ilimi ba, ba a ba su abinci ba, an ba su ƙwaya. Ka ce su fito kan titi, daga nan wani zai fasa kanta. Kuma abin da muka zata ɗin abin da ya faru kenan.
Kamar me yasa kake ganin malam kiraye-kirayen ku na hana zanga-zangan nan bai yi tasiri ba misali?
To kaga kenan misali ba hana zanga-zanga ba. Ai to an yi zanga-zanga amma ta yi amfani?
Kai kaga amfaninta?
Ya, amma kamar kun yi ta kira kada a yi zanga-zangar misali. Wasu na zargin Amma a lokacin an samu kan malamai ya rabu, malam, akan wannan zanga-zangar.
tasirin malamai. Ai shi ne ke gaya maka, ai dole ina ne aka taɓa samun haɗin kan al'umma gaba ɗaya?
Amma kamar a Najeriya ana zargin gwamnati saboda tasirin malamai ta ba su kuɗi.
Duk zato ne wannan.
Bai tabbata ba.
A'a, duk ƙarya ne ma. Duk ƙarya ne wannan. Duk wanda ka ji ya ce an ba wa wani kuɗi akan magana zanga-zanga, ƙarya yake. Ba wani wanda aka ba kuɗi. Ko an ba mutane kuɗi sai dai akan wani abu, amma akan zanga-zanga duk bayanin da aka yi, kuɗi aka ba mu?
Ba ba da kuɗin ba kenan.
To ina an ba da kuɗin, ka gan su kai? Saboda haka ka ji abu guda biyu. Na farko shine abin da muke so Najeriya ta burin ƙasa ta ɓangaren tattalin arziki, ta burin ƙasa ta ɓangaren tsaro, ta burin ƙasa ta ɓangaren zaman lafiya, ta burin ƙasa ta ɓangaren ilimi, ta burin ƙasa ta ɓangaren bincike da research da ci gaba. Shugabanninmu su ji tsoron Allah, a canza manufar zaɓe, a daina sai da ƙuri'a, a dinga zaɓa mutanen da suka dace, a daina karɓar taliya ko makaroni ko ashana a lokacin zaɓe.
Amma wanda yake jin yunwa, malam, ba anya ba a matakin watakila mutum ne ruwa yake son cinye shi aka miƙa mar takobi ba?
Shine abin da malam gama, canza tunanin mutane. Ko kana cikin ruwan, ai siyar da ƙuri'ar ka ka zaɓi wanda bai dace ba yana cin abin da ya jefa mu cikin musifa.
Na'am, Professor,
batun sun zaɓi waɗanda suka dace, ba a samu haka.
Batun tattalin arziki ɗin nan malam ya yi magana shine kamar ginshiƙin ci gaban kowace ƙasa. Amma a kwanakin baya Najeriya ta shiga cikin matsin tattalin arziki, kuma ta fito fili ta ce mafita ita ce shiga ko sa hannu akan wata yarjejeniya da ake zaton akwai wasu abubuwa da akwai saɓanin addini a ciki.
Ai ban yarda cewa wai Najeriya wai ta samu matsalar tattalin arziki ba. Ai ba Najeriya ce kawai, duk wanda yake bin ƙididdiga ya ga cewa ƙasashe da yawa sun samu matsalar tattalin arziki.
Amma wannan watakila waɗannan ƙasashe, Profesa, su wannan yarjejeniya da ake ta takaddama su a ƙasashen nan ba wani abu ba ne, amma mu a Najeriya ana ganin kamar addinin Musulunci na da tasiri.
Maganar Samoa Agreement ba za ta mana amfanin komai ba. Duk wannan maganar da ake yi ana magana akan waɗansu kuɗaɗe ne wanda Najeriya ta fi ƙarfin su. Najeriya ba ta buƙatan foreign aid. Najeriya ita ya kamata yanzu a ƙasashen Afirka ta rinka kai foreign aid wa ƙasashe.
To amma gabar da take
Amma matsalar mu ita ce corruption.
Amma idan aka daina waɗannan, Profesa, misali idan har za a ɗinke waɗannan barakan gaba ɗaya ga Samowa, Najeriya ta shiga kuka ta shiga.
Bari baka misali. Tunda ba ɗinkin ba, ba za mu kawo maganar Samowa ba.
Eh, amma watakila ita ce mafita misali.
A'a, ba mafita ba ce ko kaɗan. Yanzu bari in baka misali. Kai ɗan Najeriya ne. Inda a ce Najeriya tana biyan abin da ya dace, da baka bukatan sai ka zo ka yi aiki a nan. Amma na rantse da Allah, albashinka yanzu a nan da ake biyan ka a nan ya ninka albashin mutum 100 da suke aikin gidan jarida a Najeriya.
To amma malam, misali misali Tunda batun Samowa misali ka ce babu batunta, ni da nake a nan ka gamsu yanayin albashina da sauransu ya ninka.
Amma duk abu ɗaya kuke na wayar da kan mutane.
Amma kuma su ƙasar da suke biya na su sun gamsu da irin waɗannan yarjejeniyoyi da mu muke fatali da su misali, me matsayin ina da sauran musulmai da suke a irin wannan ƙasar kenan?
Ai abin da nake cewa ba, a ka lura yanzu ai ba mu zo kan batun halal ko haram ba, ni fa ba shi nake magana ba. In muna magana akan development na ƙasashe, na ce maka ka cire addini a ciki. Har yanzu ka koma wancan magana. Wani abun ci baya ne a wurin mu yanzu ana magana akan a ci gaba tattalin arziki, a yi adalci, ka kawo magana addini. Adalci yana tabbatar da ci gaban al'umma ko ba addini.
Na'am, ala gafarta malam, ka gamsu da rawar da malamai da suka samu dama shiga gwamnati ke takawa misali a Najeriya?
Kamar ba da
Akwai su ai, akwai manyan maluma da aka sani akan ban buɗe musu ƙofa misali.
Kamar wa? Kamar wa?
Akwai wani ma a Kano wanda ya tsaya takara amma ba ku zaɓe shi ba.
Ya wuce, tun da ba riga an zaɓe shi ba, na mai kawo misali.
Ai shi ne.
Akwai Profesa Isa Ali Pantami wanda kowa ya gani ya shiga kuma ai minista babban mukami ne da ya kamata.
Ai, minista Kuma ya yi ƙoƙari a fannin sa, ai, harkar tsaro, ya yi ƙoƙari ta harkar tsaro in ka kula, tunda ai shi ma bai taɓa shiga ba, karan farko ne.
Kun gamsu misali?
Mutum ya shiga abu farko zai yi ƙoƙari na farko, zai gane daidai, zai gane ba daidai, wataƙila in ya sake maimaita za a samu ci gaba. Abinda nake cewa, ka kula da ka'idar da muka shimfiɗa cewa gina duniya baya buƙatan ka zama mai addini. Abin da yake buƙata ka zama mai adalci. Shine Shekul Islam ya ce Allah yana taimakon wanda ba musulmi ba idan ya yi adalci ya kafa tsari, kuma Allah yana kayar da musulmi Idan ya yi zalunci, ba shi da tsari.
Saboda haka irin waɗannan ƙasashe misali ana kyautata musu rahamar Ubangiji a ranar gobe kenan.
Ai duniya ake magana, ai ba a zo lahira ba. Lahira ai sai ka yi imani.
Bari in wayar maka da kai da kai ma ka wayar wa masu sauraro.
Na'am. Na'am.
Ina so in baka misali mai kyau ne. Da duk kake je muna ce cewa in ana magana akan maganan ci gaba ka daina kawo magana, duk wanda ka ga yana kawo addini a ciki sentiment ne.
na duniya.
Kana ji ko? Muna magana akan fi duniya hasanatan. Fi duniya hasanatan, in zaka gina duniya ka ajiye magana addini, ka ajiye maganan malamai su shiga.
Ka gane abin da ake
Wannan ba shi muke magana ba.
Na fahimta, amma
mu shi yasa a fahimtar mu, bari ka ji.
Saboda haka abin da muke
Me yasa malamai Me yasa malamai suke juya kwakwalwan mutane misali akan wannan fahimtar?
Yau bari ka ji. Ni ban yarda malamai suna haka ba. Yanzu ina hira da kai, ni ban yi haka ba. Ka yi magana kan abin da yake ƙasa wanda ya shafe mu. Ni ba na haka.
Kuma yanzu misali malami dan ya ce misali ya faɗi ra'ayinsa, yana nufin kowa sai ya bi?
Amma akwai waɗanda za su bi saboda tasirin malinta.
A'a, shi ne ai shi ne nake gaya maka, ai ba yana nufin kowa sai ya bi ba. Tunda ba kowa sai ya bi ba, kaga ya faɗi ra'ayinsa ne, wanda suka bi shin gamsuwa suka yi da shi. Kamar yadda shi ma wanda ba shi da addinin ko ba shi da tarbiyya ya faɗa aka bi.
A ƙarshe malam,
So ba za ka iya abin da nake cewa, dukkan mu mun yi ittifaki cewa yanzu muna magana akan gina duniya. Germany, ƙasashen Turai sun gina duniya ne akan wasu ƙa'idodi. Ba muna maganan imaninsu da Allah da makomarsu a lahira ba.
Na'am, saboda haka Najeriya in tana son ta kama kafafun waɗannan ƙasashe su ma su rage kaifin
Saboda haka in ana son yawa. A'a, su haɗa biyun. Su haɗa biyun.
Amma ana haɗa gudu da tsutsa baya, malam.
Da gudu ma kuwa, kai ba shi haɗa ba.
Na'am. Malam, a ƙarshe
Ni ma na haɗa, wannan ya haɗa. Yanzu yana nufin za mu gina duniya sai mu saki addini?
Watakila akwai sharuɗa.
Ko kuma in za ka gina addini sai ka saki duniya? Babu wannan sharaɗin. Kana ji abin da muke cewa, abu biyu ne ya lalata ƙasarmu: rashin tsari da rashin adalci. Idan aka yi adalci aka yi tsari, ƙasarmu za ta ci gaba.
Malam, a ƙarshe kai ne a gaba a cikin malluman Najeriya wajen mabiya, yawan mabiya shafukan sada zumunta a wata ƙididdiga da Freedom Radio ta fitar a kwanakin baya. Yaya kake ji idan ka ci karo da irin kalamai marasa ɗa'a ko ɓatanci da ake wa malamai misali?
Ai kowa yana faɗar irin tarbiyyar gidansu ne. Da ya yi addu'a, abin da aka koya masa kenan. So ba mu da damuwa. Kuma wata rana mu zagi baya damun mu. Abin da ya fi damun mu gyara. Ka ce malam ya ɗan yi tuntuɓe, ko ba haka ya faɗa ba, ko ba haka ba, wannan ya fi mana kyau.